Tinubu ya yi kiran a zauna lafiya a jihar Ribas. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kira a zauna lafiya a jihar Ribas, inda zaɓen ƙananan hukumomi ya janyo zaman fargaba. Shugaba Tinubu ya kuma umarci 'yan sanda su tabbatar da tsaro da zaman lafiya a dukkan sakatariyar ƙananan hukumomin jihar. Wata sanarwa da mai ba Shugaba Tinubu shawara kan watsa labarai, Bayo Onanuga ya fitar, ta ce shugaban ƙasa ya buƙaci Gwamna Siminalayi Fubara da sauran 'yan siyasar jihar Ribas su zauna lafiya domin ci gaban jihar. Shugaban ya yi wannan kira ne bayan rikice-rikicen da suka biyo bayan zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a jihar a ranar Asabar da ta gabata, inda aka samu rahoton fashewar wasu abubuwa da ƙone-ƙone bayan zaɓen. Tinubu ya buƙaci 'yan siyasar jihar su yayyafawa rikicin ruwa, sannan su yi kira ga magoya bayansu su zauna a jihar. Ɗaukar doka a hannu ba tsarin dimokuraɗiyya ba ne, domin akwai kotuna da za su warware duk wata matsala, inji sanarwar.